Ya baka da imani, sannan baka san menene halacci ba a rayuwarka. Dama ka yaudare ni ne domin ka yi iskanci da ni, sannan har ka yi rikodin bidiyo na ka dawo kana ɓatanci a kaina. Ka sani cewa saura sati 2 aure na, amma baka da buri sai dai ka lalata rayuwata gabaki ɗaya a zuciyarka.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Daga Allah ne, daga Allah ne.
Don Allah, don Annabi yaro, ka yi haƙuri. Idan ka san sinadarin da za ka fesa mu, gani na ya dawo kamar yadda ka fesa yanzu ba na gani. Don Allah ka taimaka mu.
Dan ma ka ci sa'a ban gintse maka harshenka ba, idanuwanka kawai na taɓa.
Likita, likita, ina baba yake? Me ya same shi?
An fesa masa wani sinadari ne a cikin idonsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A story of one gentle and humble blind man who has a beautiful daughter with a quality and characters of wealthy.
Fi sabilillahi.
Ba mu sadaka saboda Annabi.
Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, ta bugawa a jarida. Dole ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Daga Allah ne.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu, wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukawa mutum abin shi ba. Dan Allah ku rufa mana asiri.
Amma da sai na je har kotun kolu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne?
How and why? Find out in Daga Allah Ne. Executive producer Saminu Bajinta. Screenplay Abubakar Ayo. Story and produced by Saminu Bajinta. Directed by M. Sagir the D Maradona. Wannan shiri zai dinga zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Mene? Sai ba mu abin da kake kai kaɗai sai wani huci kake kana ta wani wai me yake faruwa ne?
Ka san yadda muke da mutumin ka kuwa?
Wa fa?
Siraji mana.
To.
Mun haɗu da shi, na gaya masa ya daina tunanin auren sirrin nan da yake.
Bari in fito a mutum in gaya ma, kai ma wallahi kafiya azarbaɓi na jin Allah.
Azarbaɓi kuma?
To ina ruwanka da yadda ya zaɓi zai rayuwarsa.
Ok, na gane. To idan ba za a faɗa masa gaskiya ba, me ya amfani abota da shi kenan?
Kai haka kake gani.
Ƙwarai kuwa. To a ƙarshe ma cewa ya ce tun da ba na son abin da yake so, to abota ta da shi ma ba ta da amfani, kawai babu ni babu shi.
To yanzu wa gari ya waya. Yanzu banda azarbaɓi irin naka da shiga sharar ba shanu, yanzu ga irin abin da ya faru ke.
Kana ji ko? In dai abota ma irin ta Siraj ce, to gaskiya ni ba na ma buƙatar ta a yanzu. Kana tare da mutum, in dai ba za ka gaya masa gaskiya ba, ya kauce a hanya ya dawo kan hanya ba, to wallahi abotar ta kama da gaskiya ba ta da wani amfani kawai.
In faɗa maka wani abu, Najib.
Faɗa mun.
Kana ji na? Da za ka yi amfani da abotan nan taka da Siraj, da ka more shi kamar ni.
Laminu, abin da ka riga ka sani ne, ni ba ɗan zaman banza ba ne ba. Ina da sana'a, ina da abin yi.
Me kake cewa?
Kai zaune gari banza ne, shi yasa kake ƙoƙarin mai da abota sana'a. Ai ba shi da amfani kana tare da mutum ba za ka iya gaya masa ba.
Bari in tashi in tabbatar da tunanin kike yi.
Wai ke me yasa kin cika saurin fushi ne?
To na ga tun ɗazun na zo gaba ɗaya hankalinki ba a kaina ma yake ba.
To ina tunanin abubuwan duniya ne.
Ko dai tunanin Siraj kike yi?
To kila.
Kin ga tuntunin saurayi ne ya kawo kuɗin aure na gidanmu. Amma na rasa ke me kika gani akan Siraj cikin naci, duk da cewa kin san iyayensa ba sa son alakar ku da shi. Na daɗe ina baki labarin ya Nazir, kamar family friend ɗin mu yake. Kuma na faɗa miki ya daɗe yana crushing akan ki, amma kin ki. Kin ga hoton shi. Wallahi ƙawata kun dace sosai.
Welcome to Hamida City. Hamida, na rantse da Allah akan ki babu wanda zan ragawa. Ko da kuwa ni da karan kaina ne a kaina. Da kyau. Ya ne? Kuɗinka ko?
Eh wallahi buroda.
Bari a yi maka dunkuli mai kyau mutumina.
Allah buroda, Allah buroda.
Kai ma ka ci albarkacinta.
Allah buɗa buroda. Ni ma ka ce mu gwangwaje buroda.
Hamida!
Na kasance cikin ruɗani sanda aka nemi Zainab aka rasa. Ta kasance ‘ya ɗaya ƙwal wacce ta fi soyuwa a gare ni. Bayyananta ya damun da farin ciki na. Amma wani irin kasalallen farin ciki kasancewa Zainab ta dawo da matsala. Tana yawan ambatan sunan ‘yarta Nana. Na san sunanta, na san an haife ta, amma ban taɓa ganin ta ba.
Ban san kamanninta ba. Shin tana kamanni da uwarta ne Zainab? Ko da Alhaji Hassan? Anya ɓacewar Zainab ba shi da nasaba da hannun Alhaji Kabiru? Domin ta daɗe tana kawo min ƙararsa. Ina tausata, ina lallashinta. Kai, zan bibi wannan abu in gani. Idan ko haka ne, ba zai taɓa tafiya a banza ba.
Malam. Malam. Malam.
Na?
Malam, ka manta kwanakin da muka je asibiti? Likitoci sun ce ka rage yawan tunani?
Banda abinki, in babu tunani akwai mutuwa.
Malam, in yayi yawa yakan iya zama matsala, musamman irin naka wannan.
Haka ne. Amma ki sani, ina tunanin Zainab.
Allah sarki Zainab.
A nawa tunanin da fahimta, gani nake tun da na same ta, ta matsalar ta kau. Su na ga wasa farin girki. Abin ya sha bambam.
Gashi dawowarta ya zo mana da sabon matsala.
Hakika halin da Zainab take ciki yana matuƙar damu. Ba ta iya walwala, ba ta iya cin abinci.
Malam, ka san har yanzu bata iya cin abincin kirki ba?
Kina nufin fitar da na baku da ita ba ta ci komai ba?
Wallahi malam, har yanzu bata ci abinci ba, ba yanda ban yi da ita ba. Ta kasa cin abinci.
Kira min ita.
Mama, da Allah ki bashi haƙuri.
Amira, ke ɗin ne ba kya jin magana.
Mama, fi billahi kamar ne a ce wai za a ba da ni sadaka.
Ke wace ce? Amira ce fa, 'yar gidan Malam Sule mai gadi.
Eh mama, duk da haka. Amma dai ke ma mama kin san dai ai ni kalar masu kuɗi ne ko?
Yi min shiru da Allah, ba na son hauka.
Mama, mama za ki bashi haƙuri ko?
Ban miki alƙawari ba.
Me yasa mama?
Saboda ba kya jin magana, Amira.
Ni fa mama fahimta na ne kawai fa ba a yi ba a gidan nan. In kin ga na fita daga gidan nan, na je gidan su Zulaihat ne ko kuma in leƙa gidan su Sadiya.
To, sannan agwagwa. To su me yasa ba sa zuwa wajenki?
Mama, in su ba su zo ba ni ba sai in je ba. In baki manta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa shi ya horar da mu mu dinga na zumunci.
Allahu akbar. Amira, ashe akwai sauran Islamiyya. Ai na zata babu komai a kwakwalwanki sai waƙoƙin Ado Gwanja.
Mama, in tashi in tafi magana ta ƙare ko?
Eh, ki tashi ki tafi. Amma ban miki alƙawari ba.
Dan Allah mama.
To shi kenan, zan masa magana, amma da sharaɗi.
Menene shi sharaɗin?
Sai kin daina yawo.
Ni na daina ma, na daina daga yau. Na daina.
Amira kenan. Allah ya sa haka. Ce kuwa.
Suraj, ya za ka zo ka tadda ni a gurin nan? Sai ka ce ba musulmi ba, ko sallama ba za ka mun ba.
Akan me zan maka sallama? A wani dalili?
Suraj, me ya faru ne?
Ban sani ba.
Kaga, yanzu dai ba wannan ba, zauna kawai ga.
Ba zama na zo yi ba.
Suraj, me yake damun ka ne? Me ya faru kuma?
Ban taɓa sanin cewa kai cikakken maƙiyina ba ne sai yanzu.
Maƙiyi?
Tabbas maƙiyi.
Suraj, yanzu ni za ka duba idanuna duk ƙaunar da nake nuna maka ci ne maƙiyinka?
Akan me zaka je ka samu Jidda ka ce mata zan yi auren sirri?
Suraj, ina so ka fahimci wani abu.
Rabon da in saka Jidda idanuna, wallahi ban san ranar ba.
Ƙarya kake, kai ne ka gaya Jidda. Ba wanda ya san wannan abin daga ni sai kai sai Laminu.
Alhamdulillah. Daga ni sai kai sai Laminu muka san magana, amma me yasa ba za ka zargi Laminu na cewa ya faɗa wa Jidda wannan magana ba sai ni?
Saboda kai ne baka so na, kai maƙiyina ne kuma baka san abin da nake so. Kuma na san da haka. Da haka a haka za ka ƙare.
Siraj. Ina so na gaya ma, ji mana Siraj. Siraj. Ni Siraj na kasa gane masa kwana biyu. Yanzu muna tare da ni da shi da Laminu kullum a gurin nan, amma ni kaɗai zai ji kawai ni ne maƙiyinsa. Ina ƙaunar ka, ina so ka zauna akan daidai akan hanya, ka yi wa mahaifiyarka biyayya, amma kana ganin ni ne maƙiyinka. Kai Siraj, Siraj, Allah Allah ya shirye ka Siraj.
Wait, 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 wait.
Dan iya, na ga tun da sai tsaye da ni kake, lafiya kuwa?
Ya alhajin Allah, mushen kura ka wuce Allah sarki. Bushiya ka kwana salati. Kowa ya kwana da kai ya kwana salati. Ya alhajin Allah.
Dan iya, kwana biyu baka bullo gurin alhajin naka ba. Da fatan dai lafiya.
Wallahi alhajin Allah, ƙasar ce ta cuta gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, ta ko'ina turniƙi ne yake tashi. Kai ranka ya daɗe.
Dan iya, na ga kana kawo mutumin naka kaya falla falla, amma ni fa baka taɓa kawo min ba, ban san me yake faruwa ba, ko ni din ne dai baka yi na.
Alhaji Allah, kai ne baka ce kana so ba, kuma kai ne baka ce kana ƙauna ba, amma fa akwai kaya a ƙasa.
Yawwa dan iya, kaga in za a samu fara doguwa kyakkyawa mai wadataccen gashi, to ai ina ga ina buƙatar irin wannan.
Bari in katse maka zancen, akwai fara, akwai baƙa, akwai cakuleti, akwai haka har mai ruwan zeba, ka sha sha'aninka hani'an. Kuma Alhaji Allah, a koda yaushe idanuwansu ƙasa ƙasa ne kamar suna jin bacci.
Sannan fa ta kasance mai ƙaramin baki. Ka san kowa da irin zaɓinsa.
Alhajin Allah, kawai ka ce mai ƙira Coca-Cola, amma fa akwai shan mai.
Dan iya, kar ka damu, in dai maganar kuɗi ce, masu iya magana sun ce ai da kuɗi da maciji maganin su kisa. Karka ji komai ta ɓangaren kuɗi.
Ya Alhajin Allah, maganin su kashewa, maganin su kashewa. Ya Alhajin Allah, ka ji daɗinka, ka ji daɗinka, ka sha'aninka yadda ranka yake so hani'an, ba wanda zai hana ka, lokacinka ne, Allah ne ya baka, kowa da nasa zamanin. Ya Alhajin Allah.
Dan iya, ga wannan, idan har na ji daɗin al'amarin za ka sha kuɗi, don yanzu aka fara harka. Au, dan iya, na manta ban gaya ma ba. Alhajin naka ya tafi Germany maganar rashin lafiyarsa. Zai je a ɗan duba lafiyarsa.
Ai da har na karya, na yi zaton ko ka canza shawara ne akan ko za ka karɓe kuɗaɗenka.
To shi kenan.
Allah kiyaye ka. Au, ni na ma manta ashe nan zan yi. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11. 17, 18, 19, 20, da ɗaya, da biyu, da uku, da huɗu, da biyar, da shida, da bakwai, da takwas, da tara, 30. Kuɗin rago na a sama. Kuɗin rago na a sama. Yawa. Masha Allah. Ya Allah ya mun.
Zainab, mun shiga wani yanayi na damuwa da aka neme ki aka rasa. Duk da Atine ba ta haife ki ba. Ta shiga babban tashin hankali wanda kowace ta haife ki ne iya abin da za ta yi ki.
Malam, ka daina tuna abin da ya wuce.
Kin ga dakata do Allah. Akwai inda nake so in je. Zainab.
Na'am.
Me iya duk ƙoƙarinmu mu ga cewa mun same ki. Abin ya ci tara. Har addu'a muka zo muna yi, mu ko gawarki ne Allah ya bayyana mana mu gani, ko za mu samu sa'ida a zuciyarmu.
Haka ne.
Abubuwa da yawa sun faru marasa daɗi. Duk mun ci da rai. Kwatsam sai Allah ya bayyana ki. A tunaninmu bayyana ki zai wanke mana duk wani tashin hankalinmu da damuwa da muka shiga. Sai muka ga ya zo da saɓanin haka, wanda kuma ya sake canja mana wani tunanin, wanda mun rasa ina za mu sa kanmu.
Malam, abu abin a hankali.
Dakata do Allah. Abin da yake damuna yake ƙona min zuciyata.
Duk da haka malam, abu abin a hankali.
Zainab, na fahimce ki sarai. Na fahimci irin halin da kike ciki. Mu ma haka muka shiga da aka neme ki aka rasa. Zainab, don Allah, ina roƙon ki ki ƙoƙari ki rage wasu abubuwa. Ƙin cin abinci ba zai taɓa canja miki komai ba.
Insha Allah za a gyara.
Ya kamata ki canja, ki dawo da walwalarki. Yin haka zai sa mu ji daɗi, mu samu kwanciyar hankali da sa'ida. Ki ɗauki komai muƙaddari ne daga Ubangiji. Duk abin da ya samu bawa, Ubangiji ya gama rubuta masa zai same shi a rayuwa.
Assalamu alaikum. Gani ina layin da kika faɗa min, ina wani ƙofar gida mai farin gate. Yes, ina ƙofar gida mai farin gate. Amma alaikum salam. My wife, kin fito? You are looking fabulous in kika yi murmushi. You are looking smart in kika ɓata rai. Hakan yana nufin idan mutum ya same ki a matsayin matar aure, zai kasance cikin nutsuwa a koda yaushe. Hamida, na ga kamar akwai abin da yake damun ki. What is wrong with you?
Suraj, don Allah ina neman wata alfarma a wurinka.
To ina jin ki, ki gaya min.
Suraj, don Allah ina son mu haƙura da juna.
Ban fahimci abin da kike faɗa ba, Hamida. Wannan wace irin magana ce haka?
Saboda wallahi ina cikin tashin hankali saboda irin abubuwan da nake gani a cikin bacci na.
Suraj, na san cewa ba za ka ji daɗin kalamaina ba, amma yin haka shine alkhairi ga baki ɗayanmu.
Amma kin bani mamaki, Hamida.
Dakata Suraj, dakata Suraj. Fa baka san irin halin da nake ciki ba. Dan na tabbata da ni da kai ne a cikin irin halin da nake ciki. Kai kanka irin hukuncin da na yanke, shi za ka yanke.
To amma Hamida, wannan wani irin mafarki ne kika yi haka?
Mafarki ne an watsa min acid a fuskata, kuma sannan an canja min fuska. Sannan ka umarce ni da in je gidan Hajiya. Na je gidan Umma. Wallahi idan ka ga cin mutuncin da Umma ta min, kare ma ba zai ci ba. Hasali ma har korata aka yi daga gidan ku Suraj. Wannan mafarkin nawa ya nuna min cewa ko aure muka yi ba za mu taɓa iya zama tare ba. Kawai Suraj, kowa ya je ya nema.
Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Haba Hamida, mafarki ai ba gaskiya ba ne ba.
Dakata Suraj, in har kai mafarkinka baya zama gaskiya, ni nawa mafarkin yana zama gaskiya. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
Hamida, tsaya ki ji mana. Hamida! Hamida! Tsaya ki saurare ni ki ji abin da nake so in gaya miki mana. Haba Hamida. Me yasa kike irin wannan ne? To kukan me kike, me amfanin kukan? Na fi son ki tsaya ki.
Ka san wani zubin shi kunkuru bai san ana kallon sa ba sai an taɓa shi ko? Ko? Wai kuma irin wuyan ka yayi kaurin na hadda wani fusata? Kai, kuma ba wani ma gargaɗi akan wanda yarinyar ka daina kula ta ba ne?
Kai yaro, dakata. Ba fa tsoronka nake ji ba ba. Kawai dai ba na son fitina ne.
Allah. Wato kai ma irin wuyan ka yayi kauri kenan ko? Su kunkuru an yi gashin ƙirji.
Shi kansa gashin ai baiwa ne. Ita ko baiwar Allah babu inda ba za a ganta ba. Wai wanzami ya tashi ya tsinci kansa da sanko.
Wai ni kake gaya wa ina faɗa kana faɗa har kana wani gaya min wani karin magana? Bari ka jin gaya maka, ni akan wannan yarinyar Hamida babu wanda ba zan iya kashewa ba, ba abin da ba zan iya aikatawa ba. Idan kuma kana kokonto ba ran nan nuna maka na fara cin.
Dakata Rabi, dakata. Ina so in sanar da kai cewa idan har ka tabbatar da cewa kana so na ba Siraj ba, kar ka yadda kai amfani da makami wajen cutar da wani.
Ka ci sa'a, ka ci darajar masu daraja ta yi magana, zan ƙyale ka a yanzu. Amma ka kiyaye, ina so kuma ka sani duk lokacin da wuta ta kai wuta, babu ruwan da yake iya kashe ta.
Haka kai ma ina son ka sani. Idan ruwa ya kai ruwa, da wutar da wanda ya kunna wutar duka tafiya yake da su.
Haka ce?
Haka na ce. Ina ka gama abin da za ka yi. Za ka iya tafiya.
Soyayya ra'ayi ne, kowa a bar shi da nashi, rashin hakan ta'adi ne, ni dai ita na zaɓa. Soyayyar ta.
Kai! Ya ake ne, kai mutumin nan.
Kai.
Ya ake ne?
Gaskiya Laminu fa yanzu fa ba ƙarya ba Allah.
A'a, so ai dole ai.
Kaga wani shining da kake wani ko da yake rayuwar haka take.
Wallahi. Mutar dan gaula ne ya ce ragen shi wallahi.
Ka san mene?
Eh.
Da su shashashan nan ya bar gurin nan. Wai ya zo zai mun hauka.
To kai banda abinka ana abota dole ne? Ka rabu da shi mana.
Abota? To wa ya ga maka sabugar sama na shiga? Kai ni fa na ma fi tunanin Laminu kai ka je ka aikata laifin nan.
Ni kuma zo shi yake ganin cewa ni ne na aikata wannan laifin saboda ni ne karamar danga.
A wani laifi?
Waye je shi gaya wa Jidda cewa Siraj zai yi auren sirri?
A'a. To, wanda abinka ai shi zancen duniya ai baya buya, ko?
Laminu, wannan abun fa mu uku ne kawai muka san wannan hidima.
Eh, na sani.
Kenan idan wani daga waje ya san wannan maganar, a tsakanin mu uku ne wani ya san da shi kenan.
Ah, ai masu magana sun ce za ka haƙa rami ka yi magana ka binne ta, amma kuma wani lokacin sai ka ji ta fita. Ka gani? Ai misali kamar wannan ina zuwa. Ka Ina zuwa, sai wannan ka.
To, ina zuwa Laminu, jimana, jimana. Wannan mutumi in dai aka ce da kuɗi a cikin sabga, to dole sai ya ƙulla munafurci kuma ya ji mun da munafurci. Kai Laminu, Allah shirye ka, ba zan daina maka addu'a ba.
Mai goge ya ka da matarsa a yawwa, haba haba Jidda. Ya za a yi kiri-kiri daga mun yi magana da ke da ni da ke kawai sai in ji magana ta fito har mutumin ya ji.
Ni gaba ɗaya ka ɗaure min kai domin ban san akan ma me kake magana.
Magana auren sirri da na gaya miki, ya aka ta fita?
Oh. Ta ai ba wani abu ba ne. Ni fa wannan maganar na yi masa barazana ne domin ko zai sassauta da kan wannan ra'ayin nasa.
Ai ko wallahi kin kwafsa. Dan ma ba ni ya zarga ba, wancan tsamin ya zarga. Da ni ya zarga ai al'amari ya ɓaci.
Waye kenan?
Wancan banzan mana.
Najib?
Shi Najib.
Kaga, ni sauri nake. Can layin bayan nan wajen kawo shi na ba da mota ta a wanke min. Yanzu zan je ne nan restaurant na je na siyan ma Suraj abinci.
Dama yunwa nake ji Jidda.
Yunwa?
Warai kuwa. Kin san fa ni maraya ne Jidda.
Lalle ashe yunwa za ta kashe ka. Maraya.
Warai kuwa.
Ai yanzu kowa ma maraya ne. Kaga, tafiya zan yi, sauri nake.
Tsaya ki ji. Akwai information.
Information?
Eh.
Ni waya.
Amma kuma ni ba na gane wannan al'amari. Ita ana magana ta wannan ta ina ma
Ina mata gidan take ko ba ta nan ne?
Tana gidan ubanki yan iskar yarinya.
Kika shigo ko sallama ba?
Lallai kuwa zaki tabbatar da cewa ni yar iska ce tantiriya daga ranar da na haɗa shimfiɗa da mijin.
Ƙarya kike ƴar hau ƙaramar ƴar balaja'u.
Dakata Hafsa, to ke a tunaninki wannan hargagin da kike min abin da na niyya zan fasa ne?
Mijin Ƙawata. Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Saba kawo muku kayatattun shirye-shirye musamman shekarar 2024 da muke ciki. Sabon shiri ne da suka kawo muku wanda za su gwangwaje domin fitar muku da zare da abawarsa, domin kuwa inda ake zaton wuta a makera sai aka ganta a masaka.
Me makomar zamar bautar da nake maka?
Kin ga abin da kike tunani ba haka ba ne.
Kai ma ka san baka mun adalci ba.
Gaskiya sun aikata kuskure.
Wai dama tuntuni ba a huce wajen nan ba.
Nan gaba kaɗan auren mu zai haramta.
Kin san wannan lamarin ba ƙaramin mamaki ya bani ba.
Sai daga bayan na shiga motarsa kuma sai tashi daga Safuwan mijin ƙawata da na sani ya koma wani mutum daban wanda yake neman soyayya ta.
Mijin Ƙawata. Masu iya magana na cewa soyayya yana da rai a lokacin da aka halicce shi, tabbas yana yawo ne kuma yana gudanawa a cikin jini tsakanin ma'aurata ko kuma masoya guda biyu. Sai dai kash, idan kuma ransa ya zo ƙarshe tabbas ana iya samun dambarwa, domin kuwa kamar tsuntsu yake, yakan tashi daga kan wancan ya koma kan wancan.
Ya za ki shigo har cikin gidanmu ki zo ki ringa gaya mana irin wannan banzayen maganganun? Wai da shin wai me ma yake faruwa?
Ke tsohuwa, ke da ƴarki kuna neman jefa kanku ga masifa da bala'i.
Mu je ka yi wancan motar, mu je mu je.
Wannan furucin da kika yi min shine ma ya tabbatar cewa kine mun hasada wallahi.
Mijin Ƙawata.
Tunda Allah subhanahu wataala shi ya ba su daman ƙara aure, kuma ke kin ce a'a.
So nawa zan yi blocking ɗinka kana canza layi kana kirana?
Kada ki saki na kama ki kina tarayya da wani.
Na amince za mu gamu da kai, amma so ɗaya.
Zan iya kashe mace wallahi akan mijina.
Mijin Ƙawata. Samar da labari Imam Abdu Bandarawo, mashirin shirin Saminu Bajinta, wanda ya ba da umarni M Sagir Dimara Dona.
Bangaren kishi ko? Wallahi ilimi na bacewa yake in zama jahila. Hankali na gushewa yake in zama mahaukaciya. Sannan idanuwa na rufewa suke in zama makauniya. Haka zalika kunnuwa na toshewa suke yi in zama kurma.
Mijin Ƙawata. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗin mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku.
Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
Mijin ƙawata, mijin ƙawa.
Saratu ba zai yi kuka ba.
Ya gajiya? Ya kike a gida?
Alhamdulillah.
To, masha Allah. Wato Hamida, magana ta gaskiya akwai ƙawarki Fa'iza. Na jima ina ganin ku tare. To, nutsuwarki da hankalinki ne suka burge ni. Yasa nake ta dakon abu a cikin zuciyata ina so in gaya miki amma ban samu dama ba sai yau.
Ina sarki.
Ina so ki bani dama. Kin bani? Ya na ga kin juya ne? Waye wannan kuma?
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam.
Ah, kina kicin ne?
Mala, ka dawo?
Kai, Allah ya dawo da ni.
San da dawowa.
Kai. Yanzu na ga yaron nan ɗan albarka ƙofar gidan nan.
Oh, Siraj.
Eh.
Ai, Siraj ɗan albarka ne. Mala, ya kamata ka koma wurin aikinka. Ka san mutane yanzu za su fara tsegume-tsegume, za su ce don kaga Alhaji baya nan ne.
Wallahi ni ma ina ta so in koma. Kin gane ai, kuma abun gulma mutan garin nan har sun fara zunɗe. Na shige a zunɗe na ko ai magana. Wai a ce wai dan na ga Alhaji baya nan ne.
Ai daman haka za su ce. Ai na san haka.
Gaskiya ne, haka za su ce. Amma kin san ni abin da yake damuna, ya za in samu jari in buɗe gurin sai da kayan miya.
To, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin amin.
Malam, na yi ma Amira magana.
Kan me?
Kan maganan da ka ce idan bata natsu ba, za ka zaɓa mata miji ka bata kowane irin miji ne. Amma ta ce mun in baka haƙuri, insha Allahu ba za ta sake ba, za ta natsu.
Ita Amiran da kanta ta ce ki roƙe ni a min magana. To a'a. Wannan ita ta jiyo. Ni dai na faɗa ko ta yi hankali ko kuma wallahi in aura mata wanda na ga dama.
Tunda ta nemi afuwa, ka haƙura mana, ka yi haƙuri.
To na ji, na ji, na yi haƙuri. Amma ta sani idan ta sake wallahi tallahi da gaske zan ba da ita sadaka.
Malam, ai ka san 'ya'yan namu ne. Ka haife su ba ka haifi halinsu ba, sai dai fa haƙuri.
Gaskiya ne. Sai dai addu'a kamar yadda ke faɗa. Kuma kullum muna sa su addu'a. Wai me ka ɗora ne?
Malam, ai na ga baka daɗe da cin abinci ba, shi yasa ba abin da na girka.
Yanzu in ban da ke abincin yanzu na albarka ne da shi. Yanzu za ka ci an jima ka ji yunwa. Haba. Kai.
Na kasa gasgata abin da idanuwana suka nuna min, Hamida. Shin gaskiya ne ko kuma ƙarya ne?
Gaskiya ne mana.
Gaskiya ne na ganki a tsaye da wani kuna fira irin ta soyayya?
Gaskiya ne.
Haƙiƙa wannan ranar za ta zame min mafi ƙuna a rayuwata, Hamida. Wacce nake wa kallon rabin raina tana ƙoƙarin haɗa ni da wani a cikin zuciyarta.
Suraj, na daɗe ina gaya maka cewa soyayyar mu fa bata da makoma.
Baki san irin ƙoƙarin da nake ba, Hamida, dan ganin cewa burin mu ya cika. Amma Hamida shine kike ƙoƙarin ki gaza?
Ba gazawa na fara yi ba. Soyayyar mu ce kawai bata da maraba da fitowar ƙawan jaki.
Ƙahon jaki? To haka dai kika gani. Ba ruwana da waɗanda ba sa son alaƙar mu da ke. Kawai dai ni na san cewa ni zaki aura.
To ai ko kaga wannan babban kuskure ne, saboda aure ba na mutum ɗaya ba ne, na mutane da yawa ne. Kuma ya kamata ka yi la'akari da abubuwa da yawa. Duk tarayyar da mahaifiyarka ba ta so, kamata ya ka batta.
Kawai kina ƙoƙarin ɓuya ne a bayan wannan dalilin saboda kawai kina son ki rabu da ni.
To shikenan, in haka ka ɗauka, shikenan.
Shikenan? Anya Hamida ke ce kuwa?
Ni ce.
Yadda kike magana da ni yanzu Hamida, kamar baki ba.
Kaga, ni zan shiga gida.
Ban kada za ki shiga gida ba Hamida.
Ba sai ka bani umarni ba.
Ta so ta so na hakika ku tsaya ku ji, ko ka faɗo aibinta ni ba na ji. Shari zigar makiya Hamida karki ji, za mu ba su kunya yarda da ni Hamida. Wayo Hamida.
Wallahi Jidda, ina tsoron mutane saboda kar su gani da ke.
Tsoron mutane kuma?
Ƙwarai kuwa.
Akan me kake tsoron mutane?
Akan rayuwa. Yanzu in suka gani da ke za su dinga zuwa suna barbaɗa abin da bai kamata ba.
Allah, al'amarin Kalaminu yana ban dariya. To ka gaya min ta yadda za a yi ka hana ɗan adam magana akan ka.
To haka ne kuma. To lafiya kika kira ni?
Na kira ka ne saboda magana na da Siraj. Ka san duk duniyar nan yanzu bani da wanda zan zauna mu tattauna akan shi kamar ka.
Haba Jidda, ni da kika ƙi saiwa abinci?
Ba za ka gane ma abin ɓacin ran ba. Da na kai magayan nan abinci, ce min wai karnukan ma gidansu zai ba. Me kuma na mun dariya?
A'a, to ba ga irin ta ba. Ai dama Hausawa sun ce in baka ji bari ba, in bai ka ji ka ji hoho. Yanzu misali da ni kika ba abincin ai kika da abin nan gashi da yanzu kin ba da shi. Kuma ga abin da ya biyo baya.
Banda abin Kalaminu, karen gidansu masoyi, ai shi ma.
Eh, me? Au, ya fi ni kike nufi?
Ban je wajen ba, ba abin da nake nufi ba kenan.
To ai haka na cikin wakin mana.
Ni ba haka na ce ba.
To ai shi ne.
To yanzu dai me kake gani za a yi? Ya za a yi na janyo hankalin Siraj gare ni? Me kake tunanin wani hanya zan bi? Na fara ƙosawa.
Ai kin gane mutumin ne juyayye ne. Da kamar Hamida za ta daina kula shi, ƙila nake jin a ƙarshe ya haƙura. Kuma ke misali, ke kuma a lokacin in baki haƙura da nacin bibiyarsa ba, kin ga ƙila sai ya karkato kanki, kin gane? Soyayyarsa ta komo a gare ki. Kin san an ce zuciya tana son mai kyautata mata.
Haka ne kuma maganarka. To amma ya za a yi Hamida ta daina kula shi? Menene abin da zai kamata in yi?
Kin gane ɗan matso kaɗan ki ji.
To, akwai wata ƙwallalliyar kenan.
Ƙawata, mutumin ya zo ko?
Ya zo.
Ina fatan dai kun daidaita.
Kai, wai kin me yasa a rayuwar kin cika gaggawa? Baki san gaggawa aikin shaiɗan ba ne? What if shi ma ya shigo rayuwata, ‘yan uwansa suka gane cewa ni ‘yar tsintuwa ce? Kin ga shi kenan rayuwata za ta ta zagayawa a wuri ɗaya. Wasu suna min kallon mutuniyar banza, wasu kuma suna min kallon wadda aka haifa ba ta hanyar aure ba.
Ki daina faɗin haka ƙawata.
A'a Fa'iza, Ina faɗa miki abin da zai iya faruwa da ni ne.
Wannan ba zai faru ba insha Allahu.
To Allah ya sa. Amma fa kake manta ke yake faɗan wannan da kanki.
Na'am Zulaihat. Kin san Allah, ni jina nake kamar an samu mari. Wallahi jina nake kamar a kurkuku.
To ya ma Allah zai yi wa mutum ƙafafu a hana shi motsa su?
Ni ma dai haka na gani.
Gaskiya in baki ɗau mataki akan yarinyar nan ba, ba da iya masoyinki za ta raba ki da shi ba, har iyayenki sai ta raba ki da su.
To rabuwa kuma na nawa?
Kin ga yanzu dai ki samu ki fito, akwai wani abu da zan baki da za mu yi maganin wannan matsalar naki.
To menene shi?
Wani magani ne na karɓo shi a wajen wani malami, to in dai Hamida ta ci wannan maganin, ba wanda za ta ji ta tsana irin Suraj.
Ni fa kwata-kwata ban san ta ya zan yi in fito ba.
Shammatar su kawai za ki yi ki fito.
To ke kina ina yanzu?
Za ki same ni a gida, amma in kin zo ƙofar gida ki kira ni a waya.
To gani na yanzu zan fito.
Rabuwar mu da ke za ta sa na yi hawaye, rashin ki hubbi na
Shi nawa me na gan kana ta fama kunci haka? Gaba ɗaya wa ranka a ɓace.
Lamina, akwai abubuwa da yawa ne da suke damuna, ina jin zuciyata kamar ta fashe.
Subhanallah.
Laminu, kaga dai yadda nake wahala akan yarinyar.
Wa Hamida?
Abin da na gani a ƙofar gidansu ya bani mamaki.
To, me ka gani?
A tsaye na same ta da wani suna fira kuma har suna murmushi irin na soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Alhaji, kafa kana bacci fa a ja yanka ka ta baya fa.
Na fara fahimtar hakan, amma kuma ba zan yanku ba.
Dan Alhaji, ba fa ai wa soyayya alwashi.
Da gaske nake maka, hakika abin ya dame ni, amma kuma ban taɓa jin gwiwata ta yi sanyi ba. Haka nan kuma, san Hamida ko ɗigo ɗaya bai fita daga raina ba.
Dan adam kenan, dan Alhaji. Irin ka fa mata suke rububi fa, amma ita gashi ta samu fa tana wasa da damarta.
Haka soyayya take dama.
Na ce ya magana auren sirrin nan kuwa?
Laminu, ana ga ƙura kana ga yaƙi.
Gaskiya ne tabbas. To, Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Oga, wai ko kana ganin ba za mu bar wannan harkar ba kuwa? Saboda mutanen nan sun samu a gaba. Yanzu ko agwagwa ma wahalar sata take mana.
Wasu mutane?
Su Ahmad Nkuji mana.
Tabbas. Oga, ka san yadda mutanen nan suke gyara garin nan kuwa? To ai wannan gidan da ya gani duk rashin kunyarka, duk wani abinka da kake takama da shi, in dai sun fito daji to sai ka gudu. Don kakka manta yanzu garin nan namu an samu zaman lafiya. Ba ƙwace, ba sata. Yan kidnapping ɗin nan duk ya kaɗe su. Yanzu kakka manta tun wannan aikin da muka fita Garis yana hannunsu.
Sannunku.
Batan kai kai ne?
A'a, wajen ku na zo.
Me ke tafa da ke?
Kai dakata. Ni kaɗai zan yi magana da ita. Ina jinki.
Aiki na kawo muku. Akan wata yarinya. Gaba ɗaya ta takura min, ta addabi rayuwata. Na rasa yadda za a yi na yaƙi ce ta a cikin jikina. Kawai na yanke shawarar ya kamata na zo wajen ku.
Ok, idan na fahimce ki, kina so za mu je mu yi wata yarinya to gaciya ne a kanki.
Hakan nake nufi.
To ai ba mu san ta ba. Ta ya za a yi mu gane ta? Za mu samu hotonta daga gare ki?
Abu ne mai sauƙi domin a shirye na zo. Wannan ita ce.
Wannan ai na san fuskar ma.
Faɗuwa ya zo daidai da zama.
Wannan an gama.
Oga, kafin mu karɓi wannan aikin ya kamata mu yi magana da kai.
Ok.
Kika samu kika fito?
Bari na in gaya miki, kin san yau ba kowa a gida, mama ce kadai kuma bacci take yi. Shi yasa na lallaba na zo kuma in yi sauri in koma saboda tsohon nan.
Gaskiya dai kina ganin ta kanki.
Ai ba ma kullum ba ne matsala ba.
Menene?
Matsalar shine baba fa ya ci alwashi duk ranar da na fita yawo sai ya ba da ni sadaka.
Subhanallah.
Kamar ni Mira baby a ce za a ba da ni sadaka sai ka ce wani buhun gero.
Amma dai kin yi kuka ko?
Ni fa ba shi ba ne ba duka. Ba shi ba ne matsala ta ba, matsala ta shine ki bani abin da zan tafi yanzu saboda tsohon nan.
To, ga wannan.
Ina kika samu wannan kuma?
Kin san akwai amana tsakanina da ke. Da na je gurin malamina ne akan matsalata da saurayina, sai na faɗi naki matsalar sai ya bani. Da na mishi bayani a ƙarshe ya haɗo ni da wannan maganin. Ya ce in dai Hamida ta ci wannan maganin a abinci, to a duk duniya za ta ji ba wanda ta tsana kamar Siraj.
Kin san menene? Duk duniya babu mai ƙaunata kamar ki.
Hitila, ina jin ka.
Oga, ita ce fa yarinyar da Hajiya Laila ta ba mu aiki akan ta fa.
Ai na sani.
Kuma ka ga yadda muka kare da Oga Rabi a lokacin.
Haba Hitila. Oga Rabi da in yi shilla duniyarsa ba zai waiwaci nan gida ba sai ya yi shekara 1 zuwa shekara 2. Hitila, idan ban da abinka a wannan yanayin da muke karɓan kebura, idan muka saki wannan aikin ya kubce daga hannunmu kafin fa mu sake samun wani, wallahi za mu ɗanɗana kuɗarmu. Kuma fa Hitila, yarinyar nan ta shiga zuciyata. An gama, za a miki aiki.
To alhamdulillah. Amma abin da nake so na faɗa muku shine ba so nake a yi mata komai ba, kawai so nake a yi mata gargaɗi. A gargaɗe ta ta yadda ba za ta ƙara ba, ta fita daga harkar saurayi na Siraji.
To yanzu sai magana kuɗi.
A'a. Wannan wani irin shirme ne?
Me yake faruwa kuma? Shigowa ne na ga wajen gaba ɗaya ya yi datti komai daban-daban, shi ya sa kawai nake gyara maka. Allah ya baka haƙuri.
Haƙuri. Da haƙurin ta mata sadakar nawa kika bani?
Dama na daɗe da zuwa ne. Sai na ji ka shiru-shiru baka fito, shi ne ce bar na zo na leƙa na ga lafiya.
Ina ruwanki da lafiyata?
Yanzu dan na duba kamar ya zama laifi? Ai ko babu soyayya tsakanina da kai, akwai zumunci na yan uwa.
Ba soyayyar, kuma zumuncin ma tsakaninku ne ke da Hajiya, ni babu ruwana.
Suraj, ya kamata ka fara sanin me kake faɗa mu.
Ok, kin shigo ɗakina ne dama saboda ki jefe ni da kalmar mahaukaci.
Ikon Allah. Dama Hausawa sun ce idan har mutum baya son ka, Ko ruwa ka taɓa sai ce ka tada kora. Allah ya baka haƙuri.
Ban san me yasa duk lokacin da na haɗu da ke ba da sakin ɓata min rai.
Daga nuna maka soyayya sai kuma ya dawo min matsala da ɓacin rai.
Ke, na fi soyayya da gudu.
Allah ya baka haƙuri. Kana kuma ya nuna maka hanya ko yanzu ko da an jima. Kasancewa ni ce nan masoyiyarka. Kuma bana tunanin ko yau ko gobe za ka samu wacce take son ka kamata.
Kin san me Jidda?
Menene?
Dan Allah wannan ya zama shine na farko shine na ƙarshe. Kar na sake ganin ki a cikin ɗakina.
Saboda wannan kaɗai dama ka ce min na san menene? Ni na tunanin wani gagarumin magana za ki gaya min. Gaba ɗaya na natsa hankali na guri guda domin na saurare ka. In dai saboda wannan ne, ba wani abin sauraro ba ne.
Jidda, please, ga hanya.
In fita kenan?
Yes, ki fita.
Shikenan, sai na dawo yaya.
In kika dawo wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kin ji dai na gaya miki.
Yanzu ke abin da kika min kin kyauta kenan. Kina ina yarinyar nan ta saka ba ta fita? Bayan kuma na hana ta fita.
Wallahi malam, ina ɗaki bacci ne ya ɗauke ni, ban san lokacin da ta fita ba.
Ni fa ba fita fa ba na yi ba.
Ni za ki gaya baki fita ba? To bari in gaya miki. Tun daga bayan layi nake binki a baki kina ta tafiya kin rato jaka kina nuku-nuku ba. Sannan ni za ki kalla ki ce ba fita kika ba? Eh?
Ni fa ban ɗaki na je ba. Shine muka haɗu da kai.
Banɗaki? To banɗakin ake zuwa da jaka? Wani irin banɗaki ne ake zuwa da jaka?
Malam, ni ka san tunanin da nake yi? Ina ga kaman yarinyar nan aljanun yawo ne suka aure ta.
Aljani? To ni zan cire aljanin nan. Kuma dama kar ki manta, na faɗa mata cewa idan har ta ci gaba da fita wannan yawon, wallahi tallahi zan ba da ita. Ni abin da nake so in gaya miki, yanzu ya kamata a fara shirye-shiryen biki, wallahi ba da ita zan.
Haba baba, sai ka ce wata akuya.
Ni kike ga wannan magana?
Malam, waye mijin?
Habu gurgu zan ba wallahi. Na gaya masa ya je ya nemo sadaki, dukkan komai ni zan yi. Sadaki kawai nake son ɗaura masa aure da ita.
Haba baba. Haba baba. Wallahi aka ɗaura min aure da gurgun nan, wallahi sai na sa mishi shinkafar ɓera na kashe shi in kashe kaina.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni mahaifin kike kallo kike cewar za ki sa wa mijinki shinkafar bera ki kashe shi? Ki kashe kanki, ki kashe shi? Kin san wa kika yi? Kin mutu arniya kenan. Ki je can ki mutu arniya, ni ina nan.
Ah, ina mota kuma?
Motata tana wajen makaniki. Wannan ma da tashi ta fita. Na ji kana ta kira na, ka ce kana son gani na da gaggawa.
Gaskiya ina ma. Wallahi, wallahi tallahi.
Lafiya?
Wani labari ne mai zafi.
Dama na sani ba ta wuce haka. Bai samun.
A'a, feso min.
Na ga fa alamun ka mai da ni kamar wani jarinka.
A'a, yi mana. Ai ke ma kin san an ce magana jari ce, ko ba haka ba?
Magana jari lafiya koli?
Yaro ba da kuɗi a biya a baka ba?
A'a. Ko kuma gulma jari ba?
A'a to, yadda kika ce.
Shikenan, bari in tura ma. Gashi nan na tura ma.
Kai! Haba! Allah kuɗin nan sun yi kaɗan.
Yayi kaɗan kuma? A'a, bai yi kaɗan ba. Ka dai ƙara duba da kyau. Masu nauyi ne fa.
Na gani. Wanda baki labarin fa mai daɗi ne fa kuma zai faranta miki rai sosai.
Gashi nan na ƙara ma wani abu.
A to, ba laifi.
Ina jin ka.
Bari ki ji na gaya miki, mun haɗu da mutumin. A fusace yake.
A fusace? Ina fatan ba ni ne na ɓata masa rai ba.
Ba ke ba ce. Wai ya je zance wajen mutuniyar sai ya ganta da wani saurayi.
Suna hira. Har dariya suke.
Kar ka faɗa mu. Dan Allah da gaske ke, Laminu?
A'a to, a ƙarshe kin san me ya ce? Haka ya ce saboda haushi har zuciyarsa uwa ta bindiga ta fito daga ƙirjinsa.
Ka ji albari iyayen soyayya. Amma na ji daɗin wannan abun wallahi gara da aka yi haka. Ka san yadda labarin nan ya faranta min rai kuwa? Ana wata ga wata. Gaskiya Laminu, ka cancanci ƙarin wani abu. Wannan saƙo naka da ka kawo na musamman ne. Ka duba, na ƙara maka wani abu.
Na ji zir. A ƙwarai kuwa, tabbas.
Ya shigo?
Alhamdulillah, gashi na gani. To na gode, ba matsala.
Wanne yare nake so a kawo min da ita? Domin ta kaɗai ce ta tsaya min a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba damuwa ba ne, honorable.
Anya Zara biki fara shaye-shaye ba?
Ranka dai, ina ganin fa yarinyar nan kamar akwai ciwon hauka a kwakwalwarta.
Ko dai shine ma mahaukacin ne.
Dukkaninmu daga asibitin mahaukata na Dawanau muke, mu likitoci ne.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni?
Na shiga uku.
To ina so na sanar da kai cewa kana yin rawa ne akan bindin kunama.
Kar ka kuskura ka shigo falo na ka ce za ka min rashin kunya. Yanzu zan sa jami'an tsaro su tafi min da kai.
Ina so ka sani akan kuɗi babu wanda ba zan taka ba.
Domin ba haka muka yi da kai ba. Da ka zo nan gurin agreement muka yi. Kana gaya min your job.
Ni ba shaidan ba ne. Ki kwantar da hankalinki.
In dai ba kuna so ku kai ni bango ba ne yadda ni ma zan zo in samu matsala akan aikina, to ku bar ni haka.
Don Allah yallaɓai, a taimaka a gano wace ce ni.
Hajiya, ina hankalinki? Ki jiya nake gaya miki na ba Malam Isa ya saukar Alƙur'ani.
Sabida wannan matar tana da matuƙar hatsari. Domin a gabana aka yi waya da ita ana son jariri.
To amma gaskiya ina jin tsoron kar ka zo ka yaudare ni.
Na jima ina son ki. Na jima ina ƙaunar ki.
Da ko sai ka ga yadda ake rigima tsakanin matacce da raye, don ba zan haƙura ba.
Ba faɗuwa a tare da ni, kuma hakan ne yasa ka janyo ni jikinka kuma na hannun damanka.
Ina so ku sani cewa ita fa lalata biki ce. Na ga kalar taku. Ni kuma ku saurari wacce na zo muku da ita tawa.
Kai, gware ko ne ma kaciya aka laki na sake ganin ka a nan sai dai wani ba kai ba. Kuma a hakan ma na ɗana maka. Duk wanda zai kula wannan yarinyar, wallahi sai na kashe shi.
Wai me na yi ne, me na yi ne, me na yi ne ni? Wai me na yi ne, na ga mutane na guduna.
Abin tausayi, agola ce tana hawaye, agola ce ta shiga yanayi, agola ce na babu daɗi, agola ce.